Ana iya mata duka, a ci mutuncinta, a ci zarafinta. Manzala ya zo ya hana, ya ce la yajlidu ahadukum imra'atahu jaldal ab, kada ɗayan ku ya zo dinga jibgar matarsa dukan bawa. Ya hana duka wannan. Da wannan musulunci ya yanta ya'ya mata, wanda wannan al'ada ce ta Larabawa. Akwai ƙabilun da ba na Larabawa ba, ƙabilun Sin, mutanen China, mutum yana iya ɗaukar matarsa ya kai ta kasuwa ya saida ta idan ya haɗu da matsala ta kuɗi. Wasu daga cikin masu addinin Buda a India a wancan lokacin, in miji ya mutu matarsa tana raye, to tare ya kamata su tafi lahira, tare za a ɗora su a ƙona su a wannan itatuwan da ake ƙonawa. Bai kamata ya tafi shi kaɗai ba, tunda an ɗaura musu aure tare za kamata. Duk musulunci ne zo yanta ‘'ya'ya mata, amma sai aka samu su shashashu waɗanda ba su san musulunci ba, sai mutum ya shigo yana wani musulunci ma ka ce ya danne haƙƙin mace haƙƙi. Sai ka ji wai 'yar musulma aka fara magana, menene abin da ita ce? Ai babban matsalar da take jawo wato mata ba sa samun yanci, sai ta ce matsala ta farko matsala addini. Kaji ma kuka ce wai matsala addini. Ita ba dan musuluncin ya yanta ta ba, ina ta isa har ta samu ilimin da za ta har ta zo ta dinga tunanin musulunci ya danna mace? Da tana jahilarta can, ina za ta san wannan? Musulunci ne ba ta dama yake a ba mace ilimi. Kaga ashe kenan ita moriyar musuluncin ta ce, amma saboda shashasha ce kawai ta fito tana bata san musulunci. In mai ilimi ya fito ya ce wai matsalan musulunci ce ta tauye mata, wallahi ya warware musuluncinsa, domin yana nufin addinin musulunci ya dakushe mata kenan. Kaga tana tuhumar shari'ar Allah ce, kuma tuhumar Allah ce. Saboda haka su san irin maganganun da za su dinga faɗa, saboda kawai Turawa kun ɗauko dakon tallan Turawa, ku zo kuna faɗin abin da kuka ga dama akan addini. Akwai ranar ƙin dillanci, akwai ran da za a sake kabari. Kuma sai mutum ya zo ya shiga bala'i, kuma sai ya zo wai masu musulunci yake nema, da Allah ku taya ni da addu'a, da Allah kaza ka. Sai ki nemo waɗancan yin iskan da suka baki talla, su su yi me? Su yi miki addu'a su fitar da ke daga cikin damuwa. Koran da kika mutu, wai musulmai kuma mutanen kirki za a nemo, da Allah ku yi mata addu'a, a yi mata sallah, a je abin ne ta. Ashe kin san wancan da awa ƙarya ce ke. Saboda haka ba daidai ba ne. Musulunci ne yanta ya mace, ta ma san wace ce ita. Kamun musulunci wulaƙantacciya ce. Ga dai misalai na mun buga da Allah ta'ala ya yanta ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanta ta. Saboda haka ba daidai ba ne wato mutum ya dinga tunanin wai musulunci ya danne ya mace.